Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni dan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake. Dan ƙasar Niger State ne, Nigeria kuma cikin Niger State kawai da ake kira Kawo a cikin Nigeria. Nan ne kawai ina kuma mai shine jihar ina. Ni Banufe ne, wannan shine bidiyo na na 79. To na zo garin Lagos na ne domin saboda neman kana sana'a, saboda haka na zama a garin Lagos na kowai wallahi Lagos masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da kuka zo wannan masallacin da ne za ku da ni sana'a na shine sai da su son ga wannan shine sana'a. Yau ɗin nan shine game da wato sunan Allah shine rayayye. Wato Allah mai rayarwa ne, Allah rayayye ne. Sunan Allah abu mai rai ne, rayayye ne, mai rayarwa ne. Kaga idan muka je Ayatul Kursiyu, Suratul Baqara aya na 255 ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Allah babu wani abin bautawa sai shi, Allah hayyun. Allah hayyun mai rayarwa, rayayye. Sannan idan muka je cikin suratul An'am aya na 38 ce, ma min dabbatin fil ardi wala ta'ir yatiru fi janahihi illa umamun amsalukum ma faratna fil kitabi min shay summa ila rabbikum yusharun. Yace ba wani abu mai rai ba, duk wani abu mai rai, mai rai ko tsuntsu mai fuka-fukai guda biyu mai tashi a sama, duk wani abu mai fuka-fukai guda biyu, ma'ana tsuntsu mai fuka-fukai guda biyu mai tashi a sama, ga baki ɗaya ba kawai bane illa face al'umma ne kamar ce ma faratna fil kitabi min shay, babban kuma wajen alqur'ani, ma'ana komai da komai a cikin alqur'ani. Summa ila rabbikum yusharun, wurin Allah ne za ta kaga nan wurin Allah rayayye ne. To akwai wasu abubuwa da za ku gani waɗanda za ku kalle su kamar wanda suka bushe, kamar abin da bai da rai, kuna ganin kamar cewa bai da rai. Waɗannan abubuwan nan rayayyu. Wani abu da ku ga busasshe haka nan, za ku ga kamar cewa bai da rai, to rayayyu ne. Idan kuka kalla ƙara, duk wani abu da kuka taɓa duniya nan yana da ƙara, rayayye. Kaga yanzu nan idan muka fara daga kan riga, kaya da muke wankewa, idan ka wanke kaya sai ka shanya shi, da zaran ka shanya shi iska zai riƙa yana buga shi, zaka ji shi yana ƙara. To kaga wannan rigan nan kaga yana magana kamar yadda muke magana, amma ba za ku fahimci abin da wannan rigan ke faɗi ba sai dai riguna irin shi. Haka nan kai ma mutum babu wani wanda zai fahimci abin da kai faɗi sai dai mutum irin ka. To kaga wannan rigunan nan, rigan nan rayayye ne, alhayyun rayayye ne. Na Allah alhayyun ne, abu ne mai rai, Allah mai rayuwa ne. Daga nan kuma idan muka je kan zani, da zaran ka shanya zani ko zani haka ka wuce shi, za ka ji shi yana ƙara fa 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 fa. Kaga wannan zani na yana magana kamar yadda ka san muke magana, amma ba za ku fahimci abin da zani nake faɗi ba sai dai zani irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan zanin nan rayayyu ne, alhayyu na Allah a mai rai ne, raye ne. Daga nan kuma bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka je kan takalmi, idan ka sa takalmi a kafanka, in slippers za ka ji shi yana ƙara pass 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 pass. In palm ne za ka ji shi yana ƙara pam pat pat. Idan kuma kwabashu za ka ji shi yana ƙara kwaf kwaf. Idan kuma takalmin wanda ake sa na ruwa ne, babban takalmin da za ka ji shi yana ƙara ku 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 ku. Kaga duk suna magana. To ƙara da suke suna magana, takalman da suna magana kamar yadda ka san kake magana, amma ba za ka fahimci abin da takalman da suke faɗi ba sai dai takalma irin su.
Haka nan kai ma mutum, sai dai mutum irin ka shine zai fahimci abin da kake faɗi. To kuma kaga takalma akwai slippers, akwai palm, akwai kwabasho, akwai takalmin ruwa babban nan, kowane kuma na da ƙaran shi. To haka nan kai ma ka gani da yaransa daban-daban daban kenan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu da yaran mu daban-daban daban. To haka nan sai takalmi irin shi mai jin wannan irin wannan takalmi shine zai fahimci abin da yake faɗi. Haka nan kai ma a cikin mutane Allah ya halicce ka da yaran ka daban, to sai yaran ka ne zai ji abin da kake faɗi. Saboda haka duk wannan takalmin nan alhayyun amirai ne, rayu ne. Wannan kaga idan muka je cikin suratul Rum aya na 25 ce: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، ومن آياته أن خلق لكم، ومن آياته أن خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Yace daga cikin ayoyinsa shine ya halicci sama da ƙasa, kuma sa'an nan da kalan jikin, wato da yaran ku daban-daban, kuma da kalan jikin ku daban-daban.
Sai wannan aya ne ga duk wani masu wanda suka kasance suna da ilimi. Gani ko? To wannan ke. To saboda haka waɗannan takalman nan rayayyu ne, Allah sunan shi alhayyul amirai ne, rayayye ne. Haka nan kuma idan muka je kan ganye, idan iska na bugun ganye za ku ji shi yana ƙara. Ko idan ka taka ganye kana tafiya kana taka ganye, idan busasshe ne za ka ji shi busassun nan suna ƙara. Idan ɗanye ne za ku ji shi yana ƙara. To kaga ganyen nan rayayyu suna magana kamar yadda ka san kake magana, amma ba za ka fahimci abin da ganyen nan suke faɗi ba sai dai ganye irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka, sai mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Kaga wannan ganyen nan alhayyun amirai ne, rayayyu. Sunan Allah alhayyu ne, rayayye. Daga nan kuma idan kara ka taba kara, kana tafiya kana taba kara, zaka ji kara yana ƙara. To kaga ƙaran da yake yana magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da kara suke faɗi ba sai dai kara irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan karan nan da kake gani alhayyun amirai ne, rayayyu ne. Sunan Allah alhayyun amirai, rayi. Haka nan kuma bai tsaya nan ba, daga nan idan ka ɗauki dutse ka buga kan dutse zaka ji shi yana ƙara kwaf kwaf kwaf, yana buga dutse kwaf kwaf. To kaga ƙaran nan da dutse ke yi, dutsen nan yana magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da dutsen nan suke faɗi ba sai dai dutsen irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Ka gani, saboda haka wannan dutsen da kake gani alhayyul amirai ne, raye ne.
To haka nan kuma idan muka je kan ƙasa, idan ka ɗauki ƙasa zaka ji yana ƙara tip tip tip. Ka gani ko? Ƙasa yana magana
kamar yadda ƙasa kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da ƙasa ke faɗi sai dai ƙasa irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wato ƙasa nan alhayyu ne, amirai, raye ne, raye ne.
Haka nan kuma idan ka kalla bai ta haka nan, idan muka je bango, idan ka ɗauki hannunka ka ɗauki bango zaka ji shi yana ƙara bim bim bim.
To bangon nan kaga yana magana kamar yadda ƙasa kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da bango ke faɗi ba sai dai bango irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wato wannan bangon na alhayyun wato amirai ne, sunan Allah alhayyun raye ne.
Haka nan kuma bai tsaya nan. Daga nan kuma idan muka je ga ruwan teku nan, kun ji shi yana ƙara. Kun gani ko? Yana ƙara. To kaga yana magana kamar yadda ƙasa kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da ruwan teku ke faɗi ba sai dai ruwan teku
shi ne zai fahimci abin da ke faɗi. Haka nan kai ma mutum irin ka, mutum ne irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wato ruwan teku na alhayyun amirai ne, raye ne. Allah, sunan Allah alhayyun amirai ne, raye ne.
Haka nan kuma idan muka je kan wuta, kun ga wuta da kuke gani nan, idan wuta yana kama za ka ji shi yana ƙara.
To kaga ƙara da yake yana magana kamar yadda ƙasa kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da wuta ke faɗi ba sai dai wuta irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wutar nan alhayyu ne, amirai, raye ne.
Haka nan kuma idan muka zo kan ruwan sama, ruwan sama da Allah ke saukarwa za ka ji shi yana ƙara
sha sha. To kaga, to kuma sa'an nan ruwan sama da kuke gani masu sauka manyan-manyan su ƙarar su ya bambanta da ainihin ƴan madaidaita.
Ƴan madaidaitan nan kuma ƙarar su ya bambanta da wanda suke sauka ƙananu ƙananu ruwan sama.
To kaga duka gasu. To
Kaga ruwan sama da ke sauka, kaga yana ƙara sha. Kaga ruwan sama na yana magana kamar yadda ka sake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da ruwan sama ke faɗi ba, sai dai ruwan sama irin su. Haka nan kai ma ɗigon ruwan sama kenan. Haka nan kai ma wato ɗigon ruwan sama da ke sauka nan da yawa, to sai dai ruwan sama irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da ke faɗi. Saboda haka wannan ruwan sama na alhayyun ne da Allah ke saukar, alhayyun ne, abu mai rai ne, raye ne. Allah a suna Allah alhayyu ne, abu mai rai ne, raye. Haka nan kuma bai tsaya nan ba. Daga nan kuma idan muka je kan keke da muka kera, da zaran ka hau keke kana tafiya, za ka ji keken nan na ƙara. To kaga keken nan na magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da keken nan ke faɗi ba, sai dai kekuna irin. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka kekuna nan alhayyu ne, abu mai rai ne, raye ne. Sunan Allah alhayyu ne, abu mai rai ne, raye ne. To kaga da ko haka nan kuma idan muka cika tafiya muka je kan, idan muka je kan biskit, kana cin biskit zaka je shi kana tauna, zaka je kana yana ƙara kurus kurus kurus. Kaga biskit nan yana magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da biskit ke faɗi ba, sai dai biskit irin su. To haka nan kai ba mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka biskit ɗin nan alhayyu ne, abu mai rai ne, rayuwa. Haka nan idan ka ce tafiya, idan muka je kan abubuwa da muka ƙera, to nan wurin shi ne kaga yanzu nan idan muka zo kan Duk da haka na bai tsaya nan. Daga nan idan muka ci gaba, idan muka zo kan wutar lantarki, wutar lantarki da muka kera, za ka ji shi yana ƙara za kaga ko wutar lantarki yana magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da wutar lantarki faɗi ba, sai dai wutar lantarki ne. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan wutar lantarki da kuke gani alhayyu ne, abu mai rai ne, rayuwa. Haka nan kuma idan muka zo kan wato mashin da muka kera, kana jin ƙaran mashin, zaka ji shi yana ƙara birin da birin da birin da. To kaga ƙaran da mashin ke nan yana magana kamar yadda ka san muke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da mashin ke faɗi ba, sai dai mashin na irin. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka mashin nan alhayyu ne, abu mai rai ne, rayuwa. Haka nan kuma idan muka je kan moto, moto da kake gani shi, kana kunna moto zaka ji yana ƙara jin jin jin. Kaga wannan mota ne yana magana kamar yadda ka san ke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da motoci ke faɗi ba, sai dai motoci iri. To kaga ko haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka moto na alhayyu ne, abu mai rai ne, rayuwa. To sa'an nan kuma motoci da kuke ganin su ɗin nan, idan ka je za ka ga akwai kamfanin motoci, kamfanin su daban-daban daban yake. Yanda ka san Allah ya halicce mu da yare daban-daban, haka nan motocin da ke da yare daban-daban. Kaga na farko, kamfanin wannan motar, kamfanin wato ƙaran motar kamfanin Toyota ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Honda. Ƙaran motar kamfanin Honda ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Suzuki. Ƙaran motar kamfanin Suzuki ya bambanta da ƙaran motar kamfanin BMW. Ƙaran motar kamfanin BMW ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Jaguar. Ƙaran motar kamfanin Jaguar ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Ford. Ƙaran motar kamfanin Ford ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Benz. Ƙaran motar kamfanin Benz ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Gargo ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Yamaha. Ƙaran motar kamfanin Yamaha ya bambanta da ƙaran motar kamfanin Land Rover. Da ƙaran motar kamfanin Land Rover ya bambanta da ƙaran kamfanin motar Honda. Ka gani ko? Duka ƙaransu daban-daban daban. Kuma idan ka je kamfanin su zaka gan su ga su nan a jere haka nan. Za ka gan su a jere. Wannan wato moto da yake wanda aka yi farin fenti yana tare da farin fenti. Wanda ke da ainihin koren fenti za ka ga yana da koren, yana tare da wanda suke da koren fenti. Ga su nan al'umma, ga su nan suna nan al'umma ne kamar wannan. Kaga ko? Za ka ga wannan motocin tare haka nan, wannan motar a tare haka.
Kaga ko wani ƙaransu daban-daban daban-daban, kamfanin su ƙaran su na kamfani daban-daban, kamar yadda ka san Allah ya halice mu ne da yare daban-daban, da kala daban-daban, daban kala iri daban-daban. To kaga ko, to suna magana kamar yadda ka san muke magana, amma kawai ba za ka fahimci abin da suke faɗi ba, sai dai motoci da su, sai dai motoci da su. Idan motar da ke daga kamfanin Honda da ke ƙara, to sai dai motar da ya taho daga kamfanin Honda shine Honda shine zai fahimci abin da ke faɗi. Idan motar da ke kamfanin Toyota ne ke ƙara, sai motar da ya taho daga kamfanin Toyota ne zai fahimci abin da ke faɗi. Idan motar da ya fito daga kamfanin Suzuki ne ke ƙara, sai mota da ya taho daga kamfanin Suzuki ne zai fahimci abin da ke faɗi. Idan motar da ya taho daga kamfanin Yamaha ne yake ƙara, sai motar da ya taho daga kamfanin Yamaha shi ne zai fahimci abin da ke faɗi. Idan motar da ya taho daga kamfanin Jaguar ne yake ƙara, to sai dai motar da ya taho daga kamfanin Jaguar ne shi ne zai fahimci abin da yake faɗi. Idan motar da ya taho daga kamfanin Ford ne ke ƙara, sai dai moto da ya taho daga kamfanin Ford ne zai fahimci abin da yake faɗi. Idan moto da ya taho daga kamfanin Benz ne ke ƙara, sai dai moto da ya taho daga kamfanin Benz ne zai fahimci abin da yake faɗi. Idan moto da ya taho daga kamfanin BMW ne ke ƙara, sai dai moto da ya taho daga kamfanin BMW ne zai fahimci abin da yake faɗi. Haka nan kai ma ɗin mutum, yadda dai Allah ya halicce mu, sai dai mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Sai mutum wanda ke jin yarenka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka waɗannan motocin nan alhayyun ne, rayayye ne. Sunan Allah alhayyu ne, abu mai rai, rayayye. Haka nan ko bai tsaya nan ba, kaga ma mashina haka ba yake. Mashina suna magana kamar yadda muke magana. Kaga ka tada mashin, kaga moto shi nashi jin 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 jin, mashin kuma birin da birin da, kaga ko? To kaga suna magana kamar yadda muke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da mashina suka faɗi, sai dai mashina irin haka nan. Kai ma mutum irin ka, sai dai mutum irin ka ne zai fahimci abin da kake faɗi. To kaga wannan mashina da muke gani suna nan ne da kamfani, sun taho ne da kamfani daban-daban. Sa'an nan idan ka je kamfanin su za ka ga su a jere, waɗanda suke tare da farin fenti, wanda ake mashin mai farin fenti, za ka tare su da tare da masu farin fenti al'umma. Haka nan kuma mashin wanda suke tare da koren fenti, za ka tare su da mashin irin su wanda suke tare da koren fenti al'umma. Mashin da suke tare da wato ruwan ganye, fenti mai ruwan ganye, za ka tare su masu tare da mashin masu tare da fenti ruwan ganye al'umma. Kaga ko ga su nan daban-daban da za ka ga su haka a jere a jere. Kaga kamar yadda ma muke a sallah ne, za ka ga masu sahu mun jeru a sahu, haka nan mashina, haka da waɗannan abubuwan kamfani za ka ga su a jere. To kaga ko bai ci haka nan suna magana kamar yadda muke magana. Haka nan kuma Allah ya halicce su da yare daban-daban kamar yadda Allah ya halicce mu da yare daban. Ka gani kamfanin ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Suzuki ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Yamaha. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Yamaha ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Honda. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Honda ya ƙaran shi ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Kuje. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Kuje ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Keke. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Keke ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Kance. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Kance ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Kuje. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Kuje ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Cincin. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Cincin ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Boxer. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Boxer ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Bajaj. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Bajaj ya bambanta da ƙaran mashin, ka gani, daban-daban. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Bajaj ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin BMW. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin BMW ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Jaguar. Ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Jaguar ya bambanta da ƙaran mashin da ya taho daga kamfanin Benz. To ka gani ƙaran su daban-daban daban. To ka gani Allah ya halicce su da yare yare daban-daban. To kamar yadda Allah ya halicce mu ne da yare daban-daban. To suna magana kamar da ka sani magana, amma kai ba za ka fahimci abin da mashinan suke faɗi ba, sai dai mashinan haka nan kai ma mutum irin ka shi ne, mutum irin ka ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan mashin nan ka gani al'umma ne, alhayyu ne, wato a rayuwa ne, al'umma ne kamar mu, kuma alhayyu rayayyu ne, a mai rai ne. To ka gani kenan. Bayan ci haka nan kaga idan ma ka je kan dabbobi, ku duba ku gani, za ku ga tsuntsaye, waɗannan tsuntsaye masu kalan fari suna tare da kalan masu kalan fari al'umma. Tsuntsaye masu kalan kore, masu mai, wato mai gashi fari suna tare da masu gashi fari al'umma, za ka ga su al'umma. Tsuntsaye masu gashi kore za ka tare su da tsuntsaye masu gashi kore al'umma. Tsuntsaye masu gashi fari da kore za ka ga suna tare da masu gashi fari da kore. Kaga ko ga su nan al'umma daban-daban. Tsuntsaye masu bakin gashi za ka ga su nan da bakin gashi al'umma. Masu jan gashi ga su nan masu gashi za ka ga su tare da masu jan gashi al'umma. Tsuntsaye masu gashi mai ruwan ƙasa za ka ga su gashi mai masu gashi gashi nan daban-daban daban kala-kala. Kaga ko al'umma al'umma. Haka nan kuma idan ka ga Haka nan kuma idan ka zo kan dabbobi, dokuna masu farin gashi za ka tarar ga su masu tare da masu farin gashi al'umma. Dokuna masu bakin gashi za ka tarar ga su tare da masu bakin gashi al'umma. Dokuna masu jan gashi za ka ga su nan da masu jan gashi al'umma. Dokuna masu gashi mai ruwan kasa za ka ga su nan, za ka ga su ga su nan al'umma. Haka nan kuma bai tsaya nan ba, ka gani al'umma kuma sa'an nan kalarsu daban-daban. Haka nan kuma idan ka zo kana idan ka je har kan kai ta tafiya har kan abin da ya kan yi kan zakuna, duk ga su za ga su al'umma, al'umma, al'umma. Ka gani ko? Dabbobi za ga su ga su nan kala daban-daban daban-daban, kuma duka za ga su a haɗe al'umma, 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 al'umma. Haka nan bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka je kan ciyawa, za ku ga ciyawa nan kore. A cikin kore akwai ciyawa, za ku ga wannan ciyawa na alkore kore. Wannan ciyawa za ku ga shi gashi nan kore ne ya haɗu a nan al'umma. Wannan gajejjeru ne, wannan dogaye ne, wannan masu faɗi ne, kuma kore, kuma korensu daban-daban daban-daban, za ka ga shi al'umma, al'umma, al'umma. Kuma idan iska ya buge su, za ku ji ƙaransu daban-daban. Ƙaran wannan ciyawa ya bambanta da wannan. Ƙaran wannan ƙaramin ciyawa mai ƙaramin ganye ya bambanta da mai babban ganye. Kaga dai duk suna magana kamar yadda ka muke magana. Amma kai ba za ka fahimci abin da suke faɗi ba sai dai ciyawa irin su. Kuma dabbobi ma suna magana kamar da kuke ba, amma kai ba za ka fahimci abin da suke faɗi sai dai dabbobi irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka, mutum ne irin ka mai jin yaren ka shine zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka sunan Allah Alhayyu ne, mai rai ne, rayuwa Allah Alhayyu. Kaga ko? To haka nan idan muka ci gaba tafiya, ku ta tafiya kuna duba, ka gani duk ku je kan kwaruna da sauran duk ga nan cinnaku duk da za ka su ga suna al'umma, al'umma. Cinnaku masu fararen cinnaku za ku tarar su da fararen cinnaku al'umma. Baƙaƙen cinnaku za ku tarar su da baƙaƙen cinnaku al'umma. Jajayen cinnaku za ku tarar su da jajayen cinnaku ga suna al'umma. Idan kuka ma kalla tururuwa ga suna zai su a jere duk kala iri ɗaya al'umma. Kaga ko? Ga su nan al'umma daban-daban, akwai masu gashi wanda suke tashi, kuma duk ga su nan yadda ka san Allah ya halicce mu da yare daban-daban, haka nan Allah ya ce da yare daban da kala daban-daban. Kuma suna magana kamar yadda muke magana, suna abu kamar yadda muke abu. Amma kai ba za ka fahimci abin da suke faɗi ba sai dai cinnaku da su. Haka nan mu ma mutum dan uwan mutum irin ka shine zai fahimci abin da kake. Saboda haka wannan cinnaku alhayyun ne, abu mai rai ne, rayuwa ne. Kai daga nan idan muka ci gaba da tafiya, ku zo kan leda. Ba ganin leda? Ka je kamfanin da aka kera leda, za ga wannan fararen leda ga su nan an jera su suna tare da fararen leda al'umma. Baƙaƙen leda ga su nan tare da baƙaƙen leda al'umma. Leda mai kore kore ga su nan suna jere al'umma. Fari leda mai fari da kore za ga su ga su nan al'umma. Ga su nan iri iri daban daban daban, kala daban daban a jere al'umma, al'umma, al'umma. Kuma sa'an nan za ga an jera su a kamfani da aka kera su. Sa'an nan kuma za ka ga suna nan ne a cikin sahu kamar yadda muke sahu. Kamar yadda idan kai shuka, kaga shuka da muke haka na a gona, za ka gan shi a sahu, cikin sahu suke. Haka da yadda kasa muke tsaya jam'i a sallah, haka nan su ma suke a sahu. Shuka da kake shuka a gona za ka su a sahu. To haka nan mu ma muke a sallah, ai muke tsaya a cikin sahu. To haka nan ma idan ka je kamfani da aka kera na mashin ne, za ka su an jera su, na moto ga an jera su, na jirgi ne ma ga an jera su, za ka sa cikin sahu. Haka nan kuma idan ka zo kan duk leda ma, abu da ya kan leda, takalmi leda, za ka ga an jera su cikin sahu, ko ne na tare abu nan ire-iren su al'umma al'umma. To kaga da ko? To leda, kaga leda yana magana kamar yadda kuka muke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da leda ke ba sai dai leda irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shine zai fahimci abin da kake. Saboda haka wannan leda na alhayyu ne, amiri ne, rayuwa. Haka nan kuma idan muka je kan bindiga, kaga bindiga, ka gan shi, idan ka harba bindiga zaka ji shi yana kara tarar abin nan, tas tas tas, farar taka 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 taka. Kaga duk wannan karar da bindiga ke yana magana kamar yadda ka san muke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da bindiga ke faɗi ba sai dai bindigogi ne shi. Haka nan kai ma mutum irin ka ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka to kaga kuma wannan bindigar na al'umma ne kamar waɗannan bindigar fistu ya ƙarar fistu shine tas tas, ya bambanta da ƙarar wannan da ke daga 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 daga. Ƙara mai ƙara daga daga ya bambanta da wannan bindiga mai ƙara farar. Kaga duk ƙarar daban-daban ne. Kaga dai al'umma al'umma ne. Kuma idan ka je kamfani da aka gina, za ka ga su an tara su al'umma al'umma al'umma. Kaga ko? To kaga ko? Allah ya halicce su da yaran daban-daban. Suna magana kamar yadda ka san ke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da suke faɗi ba sai dai bindigogi da su. Haka nan kai ma mutum irin ka shine zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan bindigogi na alhayyu ne, amiri ne, rayuwa. Suna Allah alhayyu ne, amiri ne, rayuwa. To haka nan kuma bai tsaya. Daga nan kuma idan muka je kan, daga nan bai tsaya nan. Daga nan kuma idan muka je kan bam, idan ka je bam, kamfanin da ake kera bam, za ka ga sunan bam. Kaga karan da bam yake, kaga yana kara bam bam, kaga yana magana kamar yadda ka san ke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da bam ke faɗi ba sai dai bam irin.
Haka nan kai ma mutum irin ka, mutum irin ka ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka bam ɗin nan alhayyun ne, abu ne raya ne. Haka nan ma nuclear bomb ita tafiya kan ta. To kaga ko haka dai suke. To haka nan duk wani abu da ka taba da ka je yana ƙara a duniya, to rayayye ne, kamar yadda ka san wato rayayye abu ne mai rai. Ya kasance roba ne wanda aka kero ko wani ko kaya ko da abu, kana taba shi zaka ji shi yana ƙara. To ƙaran da yake yana magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da yake faɗi ba sai dai irin wannan abu irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka irin wannan abubuwan nan alhayyun ne, abu mai rai ne, rayya. Sunan Allah alhayyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Kaga Allah babu wani abu wata sai shi alhayyun, rayayye. Abubuwa da kuke ganin cewa ba rayu ba ne, kuke ganin kamar kuke ganin su kamar wanda suka kasance kosassu ba, kuke ganin kamar cewa ba rayu ba ne, kuna taba su za ku sai ƙara, to suna da rai kuma suna yin magana kamar yadda kasa kake magana. Kaga da kenan. To wannan kenan, haka duk yake. Aje kan kwamfuta da duk wani abu da kuke kera da sauransu, duk suna ƙara. Mu je kan ƴaƴan itatuwa da kuke ci, in ka tauna, da zaran ka ci apple, kana gatsa apple, zaka ci yana ƙara. To kaga yana magana kamar yadda ka san yake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da ke faɗi ba sai dai apple irin shi. Haka nan kai ma mutum irin kai, mutum ne irin ka zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka apple na alhayyu ne, abu ne. Haka nan lemu ma kana gatsa lemu, zaka ji ƙarar lemu, yanayin da kake shan shi zaka ji shi ma yana da ƙara. Haka nan kankana ne, duk wani abu da ka sani dai na abinci, kana gatsa shi zaka ji shi yana ƙara. Haka nan kuma suna magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da suke faɗi ba sai dai ‘ya'yan itatuwa. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka suna a wato wannan ‘ya'yan itatuwa alhayyu ne, abu ne su Allah alhayyu. Haka nan kuma idan ka sari itace, kana kai sara a kan itace, zaka ji ya wani ƙara kaka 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 kaka, lokacin da itace zai faɗi kenan, zaka ji ya kaka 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 rum ya faɗi. To kaga wannan ƙara nan da yayi kaka kaka, kaga wannan yana magana, itace na magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da yake faɗi ba sai dai itace ne. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan itace da alhayyu ne, abu mai rai ne, rayya ne. Haka nan kuma bai tsaya nan ba. Daga nan kaga idan muka ci gaba tafiya, ka gani ko? To haka nan yake. Baicin haka nan kuma idan muka je kan duk wani abu da ka taba duniya da ke ƙara, to yana magana kamar yadda ka san yake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da yake faɗi ba sai dai abubuwa irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan abubuwan alhayyu ne, abu ne. Idan ka ɗauki ƙarfe guduma ka buga kan ƙarfe, zaka ji ya ƙara bam, ka gani yana magana. Ƙara da yake yana magana kamar yadda ka san yake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da yake faɗi ba sai dai guduma ne. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan wato wannan ƙarfen nan yana wato alhayyu ne, abu ne, raya. Haka nan kuma idan muka zo kan wato biro da kake rubutu da shi, kana rubutu da biro akan takarda, zaka ji shi yana ƙara. To kaga ƙaran nan da yake yana magana ne kamar yadda ka san ke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da biro ke faɗi ba sai dai biro ne. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan biro nan alhayyu ne, abu mai rai ne, raya ne. Haka nan kuma bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka je kan, kaga da ko mun gane ko bai tsaya. Daga nan idan muka je kan takobi, takobi da kuke yaƙi da shi, zaka ji idan kana yaƙi a filin yaƙi, za ku ji takobi na ƙara karam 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 karam. To kaga wannan ƙara da ke yana magana kamar yadda ka san kuke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da takobi ke faɗi ba sai dai takobi irin su. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan takobin nan da muke fara shi a filin yaƙi alhayyun ne, abu mai rai ne, rayuwa ne. Kaga ko? Haka nan kuma idan muka je kan wato ƙarfen kare kai a wurin yaƙi wanda muke kera waɗannan, wato shi ne to wannan ƙarfen nan da muke kare kai a filin yaƙi, son ata kenan libasun lakum lituhsinakum min ba'sikum wa allamnahu san'ata, wato cikin suratul Anbiya kenan, aya na 80. Wato Allah ce wa allamnahu san'ata labasin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Kai ko ya ce muka koya muku yadda za ku haɗa ƙarfen kare kai wurin yaƙi saboda kare kai, fa hal antum shakirun, wata kila ko ku gode. Kaga ko ƙarfen kare kai a wurin yaƙin nan, da zarar mutum ya kawo maka duka da takobi, zaka ji shi ya ƙara bam. To ƙara da bam, kaga wannan yana magana kamar yadda ka san kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da yake faɗi ba sai dai takobi da shi. Haka nan wato sai dai ƙarfin kare kai wurin yaƙi ne. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake. Saboda haka sunan Allah alhayyu ne, abu mai rai ne, rayam. Daga nan idan muka cika tafiya, idan muka zo kan kibiya, kana harba kibiya zaka ji saukan ma kibiya zaka ji yana ƙara cuk cuk cuk, yana magana kamar ka san ke magana.
Amma kai ba za ka fahimci abin da kibiya ke faɗi ba, sai dai kibiya irin haka nan kai ma mutum irin ka ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan kibiya na alhayyu ne, a mere ne, raya. Haka nan kuma idan muka zo kan mashi, mashi da kake harba, kana harba za ka ji shi saukan shi, za ka ji ya wani ƙara. Ka ƙaran nan magana yake kamar kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da ke faɗi ba, sai dai mashi irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shine zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wato suna Allah alhayyu ne, a mere ne, raya. Kaga ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Allahu la ilaha illa huwal hayyul, Allah babu wani abun bautawa sai shi, alhayyul rayayye, mai rai. Kaga ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Mu zo kan allura ma in ya faɗi ƙasa zaka ji ya ƙara kar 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 kar. Kaga duk yana magana kamar kasa kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da yake faɗi ba, sai dai allura yake. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake. Saboda haka wannan allura nan a mai rai ne, rayya. Haka nan idan ka zo kan glass, glass na faɗiya zaka ji ya ƙara kar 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 kar. Glass yana fashewa zaka ji ya ƙara kar, kaga yana magana kamar da kasa kake magana, amma kai ba za ka fahimci abin da glass ke faɗi ba, sai dai glass irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wato suna Allah alhayyu ne, a mai rai ne, raya. Daga nan bai tsaya da ba, daga nan idan ka zo kan idan muka je tafiya, ilimin da ke baya haka na bai zo kan tabarma da sauransu, za ku ji suna ƙara. Duk wani abu da ka taɓa duniyar nan, idan har ka taɓa shi ƙara, yana magana kamar yadda kasa kake magana, amma kai ba za ku ci abin da ke faɗi ba, sai dai abin na irin shi. Haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake faɗi. Saboda haka wannan abin nan alhayyu ne, a mere ne, raya. Ba ganin ayansu da muke kera ko boli, amma haka nan robot da sauransu, kaga suna magana kamar yadda ka san ke magana, amma kai ba za ka fahimci abin da suke sai dai haka nan kai ma mutum irin ka shi ne zai fahimci abin da kake. Saboda haka sunan Allah alhayyu ne, a mere ne, raya. To ilimi da ke baya haka nan baya da ƙarshe. Saboda haka ina ganin inda zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.